Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon yadda wani tsoho ɗan shekara 70 yake lalata da wata 'yar ƙaramar yarinya 'yar shekara 14, wanda daga ƙarshe dai har tsohon sai da ya ɗirka ma wannan yarinyar ciki. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu kai ga sako muku wannan bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ina so mu rinka kwanciya da ita. Nake mata ke wannan nonon ki da kike gani gaban ki ba zai iya ɗaukan gabana ba, gara ni ina baki kuɗi ina biya miki bukatun ki. Kaga haka na shafa ran ɗinta. Kashe faɗi saboda Allah. Eh? To, na shafa ran ɗin nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka na ba.
Masu sauraro dai ku ɗan gafarce mu. Za mu sako muku wannan bidiyon ne a iya sautin murya ba tare da mun haska muku fuskokin nasu ba. Mun ɗan sake muku fuskokin nasu ne daga farko domin ku gansu. Amma masu sauraro, muna so da idan Allah da ku tsaya tsab ku saurari wannan cikakken hiran har ƙarshe. Ku ji irin furucin da wannan tsohon yake, babu kunya balle tsoron Allah. Sannan daga ƙarshe masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka kan tsohon, kai har ta ma ita wannan yarinyar? Dai sautin murya sai ku saurara har ƙarshe masu sauraro.
Allah ya sa zai yi tsoron shi in bayani yadda ya kamata.
Ka kuma gaya mana abin da ke gaskiya.
Haka.
Ba tare da mun takura ka ba, ko mun maka wani azaba. Idan ka faɗa mana gaskiya,
Haka.
A matsayinka na musulmi, kuma wanda yake azumin Ramadana,
Haka ne.
Kuma wanda ya san zai mutu da Allah.
Sosai.
To kar ka tsaya ka ɓoye mana komai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Amma idan baka faɗa mana gaskiya ba, to kuma Allah fa ba zai bari ba.
Sosai ma.
Saboda haka mun san an yi zama a zauren mai anguwa.
Ƙwarai.
Kuma duk abin da yake wakana mun samu labari.
Ƙwarai.
Wannan yariyan wace farko, waye sunanka tukunna?
Eh?
Waye sunanka?
Sunana Ahmadu Muhammad.
Kana zaune a ina?
Ina zaune a Mangoroji, unguwanmu ɗaya da su.
Mangoroji na ina?
A gaba da Habu Yankwata.
Me sana'anka?
Sana'a na yanzu kan ba na iya aikin ƙarfi, ba ni aikin komi.
Sai me?
Eh, ina zaune yara suke ciyar da ni.
Amma an ci kana ba da magani.
Ina ba da magunguna na itace.
Haka ne.
Da can, yanzu ma ba na iya zuwa jeji.
Haka ne.
Yanzu lafiya.
Ka waye da wannan yarinya?
Na waye da ita. Zainab.
Waye sunanta?
Zainab sunanta.
Me alaƙanku da ita Zainab tsakanin da Allah?
Wannan tsakani da Allah gata, takan zo wurina neman kuɗi. Kana ji? To idan ta zo wani lokaci sai in ɗauki naira 100 in bata. Wani lokaci in ɗauki naira 20 in bata. Sai ya dawo ta gwada min tana so mu rinka kwanciya da ita. Nake mata ke wannan nonon ki da kike gani gaban ki ba zai iya ɗaukan gabana ba, gara ni ina baki kuɗi ina biya miki bukatun ki. Ya fi mun. Gashi na tsufa ba ni da ƙarfi yanzu. To a rana in ta zo da hantsi haka to za ta zo da rana. In ta zo da rana za ta zo da, bai hana ta zo da yamma ba. Duk dai ina dai ƙoƙari, ina ƙoƙari har Allah ya kawo ga shaiɗan ya shiga ciki. Kaga haka? Na shafa ran ɗinta. Kashe faɗi saboda Allah. Eh? To, na shafa ran ɗin nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka na ba. A ina kika saba da wannan aikin? Take mini a doya. Akwai wanda ta saba da su gata. Akwai wanda ta saba da shi, tana zuwa suna kwanciya da shi a can. Nake to ai ni gaban mu ba zai zo daidai ba.
To a ranar ɗin in ba don ta kasa ba a ranar da za a yi. Sai ya kasance ya kasa nan ɗinta, na zo na kwanta a nan ɗinta na babu inda gabana zai je. Haka ta tashi. Na ɗauki 200 na bata. Ba wani kaza kaza.
Ka ina zuwa, ka ɗauki dogon jawabi, ka kwanta da ita.
Sai nake mata kai.
Haka ne?
Eh, amma a ranar ba na kwanta amma ban samu gaba na ya shige ta ba.
Eh.
Gaskiya gata.
Zainab ya kwanta da ke? Gabansa ya shiga cikin gabanki? Eh? Faɗa min gaskiya.
Ki ji tsoron Allah.
Kai ka mana shiru, shekaran ki nawa? Sha nawa? 14. So nawa yake kwanciya da ke? Eh?
Ban san so nawa ba.
Ba ki san so nawa ba ne? Me yake baki? Nawa? Ɗari nawa? 200. Dattijo,
Na'am.
na gaya maka cewa kai tsoron Allah ka gaya mana gaskiya.
Haka yake.
Ina zuwa, ina zuwa. Mun samu labarin an zauna a ofishin mai zauren mai anguwa, ka yi rubutu, ka faɗa, daga hannunka, daga hannunka, daga hannunka.
An sa hannu dukka kamar bayani. Aha.
An sa hannu, ka faɗa cewa eh, da ka zo, da ka ɗauki ɗawainiyanta har ta haihu, duk ka yi, ka amince ka kwanta da ita.
Aha. Yau, a'a, ba na
Kuma yanzu ina zuwa, ya za ka zo ka mun ƙarya nan? Ya za ka mun ƙarya nan? Bayan mun samu labarin cewa ina zuwa, ina zuwa, bayan mun samu labarin cewa ka taɓa yin cikin wata ma bayan wannan ɗin.
A'a, na ɗauko wannan fa maganar daidai ne. Ba na maka musu ba.
Muna labarin ka fa. Wannan to ka da ya ka ji kai.
A'a,
Mu nan ba mu zo hauka ne a nan ko rashin kunya ba. Dan na ga mika a musulunci ka bi mu ka mun a tsiya.
Gashi ka fara faɗan gaskiya kuma ka zo ka da gaskiya.
Ka gane in kai wasa za ka sha wahala. An zauna da kai, ka amince, ka kwanta ita, yanzu wannan na ta ƙarya, ta ka kwanta ita ce ba ta san iyakaci ba. Ka ce ka kama ƙirjinta, ka ji nonon ta bai ɗaukan ta nono ake gwada ɗaukan ƙirji, ake ɗaukan namiji. Bayan kun yi rubuce a zauren mai anguwa cewa ka amince da ka ɗauki ɗawainiyar cikin ta har ta haihu.
eh, na amince wannan magana.
Ka zo nan ka ce ka mun ƙarya, da ka mun ƙarya.
Eh, ƙwarai. A'a, yanzu ai ba na wannan haƙiƙa ne ai ba na musu.
Ka kwanta da ita sau nawa?
Ka ni fa wani banda wannan rana ina ba ga ta fari gaba na ba zuwa daidai ta ba akan abin da yake a ciki, amma yanzu tunda na ɗauki wannan abin da ya sa na ɗauka ka saurara.
Mm-mm. Mm-mm.
Ai wannan kan mun yi a gidan mai anguwa na ɗauka.
Da ka mun ƙarya kenan ko?
Wannan dai ai abin da muke a maganar gidan mai anguwa.
Ka kwanta da ita sau nawa? Kawai ga mu gaskiya.
Kai ya kai sau biyu ko ɗaya. Zainab.
Usmanu, ka cika masa kuma kai shi gidan yari sati 4.
Kai ka faɗi gaskiya mana, ka gaya mana abin da ya dace.
To ai ni ɗin abin da yake a ciki ka yi haƙuri, kaga na amsa wannan magana.
Kana ce baka san sau nawa ba, ba san sau nawa ba.
An nan ba zuwa mai ango ba ne, nan hukuma ne.
Eh, yauwa to.
Ofisa, a ɗauko na an ka kan sa hannu.
A kai shi ba. Ka gaya mana me yake tafiya.
A ɗauko na ka gaya mana ka kwanta ita sau nawa?
Kai wallahi gaskiya ko za a yanka ni ban san rauna ne ba abun don ka gani ba wa ina yi da ita kullum ba.
Ka da yawa kenan kwanta.
A'a, a'a.
Shi kenan, a'a, a'a ko?
A taƙaice dai biyu uku ɗin nan takan zo waje na in abin nan ɗin shi ba amma ban kai gaba na ba shi ganta a lokacin.
Amma yana shiga. Allah, ashe kai ƙato gaba ne da kai. Eh, to bari ɗauko.
Babu wannan duk ba magana.
Za ka ɗauko na hankof. Muna so ne ya zama to a yabon cikin sauƙi, a ƙare al'amari cikin sauƙi, ka kasa gane gaskiya. To yanzu uban waye wata ciki?
To, eh?
Ke cikin wata nawa ke da shi? Faɗa ƙashi mana. Cikin wata nawa? 5. Kana cikin wata 5. Ba dama a ce baka yi abu ka amsa ka kai. Kuma.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun bidiyon kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su. Kun dai ji irin bayanin da tsohon yake yi. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin shawarwarin da kuke ganin ya dace domin yadda al'umma za su bi su kare kansu daga afkawa irin wannan mummunan lamarin, musamman ma dai kamar dai wannan tsohon ya lalata ma wannan yarinya a shekara 14 rayuwarta. Duk da dai kun dai ji irin furucin da akan cewa ba shi ba ne na farko dai gurin amfani da ita wannan yarinya. Shi yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace a bi domin daƙile irin wa'innan abubuwa? Sannan da ƙarshe wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka a kansu, ko kuma wani irin shawarwari kuke ganin ya dace za ku ba su?
Shi yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashin mu na.